Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin shirin Mu Kula da Lafiyar Mu. Kamar yadda kuka sani, shirin Mu Kula da Lafiyar Mu shiri ne inda muke tattaunawa akan ciwon da suka addabe mu na yau da kullum. A wannan makon muna tare da Dr. Abubakar Ahmad, inda za mu tattauna akan ciwon gaɓoɓin ƙashi. Doctor, muna maka maraba da shigowa shirin namu.
Barka da zuwa.
To, da farko dai zan so ka gabatar da masu kallon mu da kanka.
To, sunana Dr. Abubakar Ahmad Tsafe, physiotherapy.
Da farko dai zan so in ji, ko in ce masu kallon ma sun kagu da su ji, shin idan aka ce ciwon gaɓoɓin ƙashi, me ake nufi da haka?
Abin da ake ce ma ciwon gaɓoɓin ƙashi shine osteoarthritis. Osteoarthritis wani ciwo ne wanda ya addabi al'umma yanzu. Mutane da yara da manya, mafi yawanci ma dai tsofaffi. Ya fi damun su. Ciwo ne wanda yake kama gaɓoɓi, ko hannu ko ƙafa ko knee. So Gwiwa kenan, yawwa.
Gwiwa kenan.
To, ciwon abin da ke faruwa da shi shine a lokacin da arthritis ya kama mutum, osteoarthritis, ciwon gaban ya kama mutum, zai fara noticing din cewa kafan shi yana mai ciwo, ko kuma yana zaune, idan ya je miƙewa sai ya ji kafan shi kamar an ɗaure mai kafa, jijiyan shi kamar an tsoke shi.
Ko ya ji kamar kafan shi
Sai ya ji kafan shi kamar ba zai iya ɗaukan shi ba. Sai ya ji kafan yana ciwo. To, lokacin da ya miƙe, sai dan kuma ɗan tafiya kaɗan, biyu uku, sai ɗan daina mai ciwo. Sannan kuma in ya kuma sake zauna, ciwon zai iya dawo mashi. To, abin da ke faruwa a wajen ciwon shine akwai wani abu da ake ce ma cartilage. To, wannan cartilage din yana tsakanin gwiwan ne, tsakanin wannan ƙashin ƙasa da ƙashin sama. To, da kuma wannan patella din, wannan ɗan ƙoƙon gwiwa. To, akwai wani abu da ke ciki tsakiya, ana ce masa synovial fluid. Wani abu ne haka mai ruwa ruwa mai yauƙi haka.
Kamar ruwa kenan.
To, shine idan shi kuma wannan synovial fluid ɗin, amfanin shi lubrication yake na joint. So
Kamar yana ɗiga mai gaɓoɓin ruwan shi ne?
Yawwa, kamar yana ɗiga mu, kamar da ka san kamar mota ne. In aka ce Mota da injin, sannan kamar mota da kafa.
Da injin.
Kin ga kafan mota dole sai ana sa mata grease, ana lubrication ɗin kafan, saboda ai avoiding ɗin wannan ƙarar da yake in ka juya. To, haka joint yake shi ma na ƙahon mutum. Sannan mafi yawanci ma shi knee joint, kashi 80 na nauyin mutum ɗan jikin ɗan adam, to knee shi ke ɗauke da shi, gwiwoyi su ke ɗauke da shi. To, idan aka samu wannan cartilage ɗin ya reducing, wannan zai ragu. In ya rage, akwai space da ke tsakanin patella da femur da tibia da fibula.
To, su wannan abubuwa menene su?
To, wasu femur, aka ce femur ƙashin cinya shine femur.
Ƙashin
ƙashin cinya. To, shi kuma fibula tana nan ƙasa.
Ƙasan cinya ke.
Yau wa'annan ƙashin na ƙwabri. To, ƙashi ne guda biyu. Akwai babba, akwai ƙarami. To, wa'annan su kuma su ne suka haɗu da kuma patella, sai suka making ɗin wannan knee joint ɗin. To, wannan cartilage ɗin da adda kwai shine yake wurin. To, in cartilage ɗin ya ɗan cinye ya rage, sai a samu direct contact na ƙashin. Ƙashin za su haɗu, wannan space ɗin da adda kwai zai rage.
Zai rage.
Eh, wannan ɗan me ake ce mashi, ɗan space ɗin dai, to zai ragu. In ya ragu, sai ƙashin sai su haɗu. Lokacin da za su haɗu, sai pain ya fara shigowa.
Ciwo.
Sai ciwo ya fara shiga, sai patient sai ya ji yana complaint ɗin ciwo. In ya lanƙwasa ƙafar shi yana jin ciwo, in ya miƙe ƙafar shi yana jin ciwo. To, wannan ciwon shine ake ce ma arthritis.
Ok. To, da farko dai, duk da na ji kayi bayani, idan na kamu da wannan ciwon, akwai wasu alamomi da zan gane cewa eh na kamu da
Eh, akwai alamomin da zaki gane kin kamu da wannan ciwon. Na ɗaya dai akwai ciwo, shi kanshi ciwo.
Za a ji gwiwa yana ciwo.
Yawa, za ka ji gwiwan ga yana ciwo. Sannan akwai gwiwa yana swelling, yana kumbura.
Ok, yana kumbura.
Yawa, eh. Sannan kuma mobility din, zaka lose din mobility. Irin kamar Yawwa, ba ma tafiyan ba, irin ka zauna, flexion ɗinka ka lanƙwasa shi da extension ka miƙe shi, zai zama wahala, ba walwala.
Ba za ka iya tafiya ba kenan. Ba walwala dai.
To, wa'annan su ne sign ɗin shi.
Ok. To, ko ya ake mutane suke kamuwa da wannan cuta?
To, wani mafi yawanci dai wannan cuta ita ta fi kama tsofaffi, dan degenerative disorders ne. More especially su Mafi yawanci ya fi kama tsofaffi.
Cutar tsofaffi kenan.
Saboda abin da ke faruwa, at the time goes on, shekaru suna tafiya, komi yana sauka.
Wannan ruwan ya rage.
Yawa, komi raguwa yake. To, wannan cartilage ɗin in ya reducing, wannan ƙashin in suka haɗu shine ke causing ɗin wannan pain ɗin. To, idan aka samu wannan ciwon, to kin ji abin da ke causing ɗin shi.
Ok. To, na ji ka ce tsofaffi sun fi yawan kamuwa da cutar saboda lokacin da suka tsufa komi ya yi ƙasa.
Sun fi yawan kamuwa da arthritis saboda shekarunsu sun tsufa, komi ya yi ƙasa.
Ok, to idan aka samu irin cutar ta kama matashi haka, Akwai wani dalili da yasa ya kamu da cutar?
Eh, most of the matasa wanda zaki ga sun kama, wani lokaci sport, masu ƙwallo haka, masu gudu, Athletic, duk su ma suna iya kamuwa da shi.
masu ƙwallo. Duk sun yi gudu kenan, ruwan sun ƙare.
Saboda injury yawa No, injury ma dai kawai ka je kai twisting ka faɗi ba daidai ba, kafan ya taɓu. To ana samu wannan saboda akwai ligament da yawa wajen gwiwa. Ligament ne kusan ƙwara biyar. To kowane shi ma da aikin shi. To akwai kuma wani abu da ake ce ma meniscus tear, can cikin tsakiyar gwiwa yake shi kuma. Wajen ma mafi yawanci shi ya samu yan ƙwallo. To kuma daga nan yana iya leading din ya zama arthritis. To idan aka samu wannan meniscus tears ɗin, mutum zai je hyperextension, irin ka daga ƙafarka ka ƙure ta.
Ba ka iya.
A'a, za ka ƙure kafan wajen, misali wajen ɗaukar ball, za ka ƙure kafanka. To lokacin da ka ƙure kafanka za ta yi ƙara tsakiya. To wannan meniscus tears ɗin shine zai nuna. Sai a ce an samu meniscus tears. Kuma mafi yawancin shi in ma je an bada hoto, hoto shi ba zai cika nuna shi ba. Amma dai irin arthritis hakan aka bada hoto x-ray, ni x-ray zai nuna shi.
Zai nuna.
Amma meniscus tears ba zai nuna ba.
Shine hoto wannan kenan.
X-ray.
X-ray zai nuna, hoto zai nuna.
Ni x-ray Zai nuna mana cewa hoton gwiwa zai nuna mana cewa ga problem ɗin da wanda yake fama da shi. In ligament ne ma za a gani, in ligament ɗin shi ne ya samu matsala.
Okay. To in irin mutum ya samu irin wannan cutan, baka ganin cewa za a iya danganta abin a ce ko mutum ya gwabce ne ko ya ƙare?
No, karewa daban, gocewa daban, kuma iya wannan shi ma daban.
daban, kuma wannan To ko za ka yi bayanin bambancin su?
Ita karewa, aikin ga ƙashi ne zai ƙare, zai balle ya ƙare. Shi kuma gocewa, ƙashi ne zai bar position ɗin shi kaɗan, zai daga inda yake zai goce ya bar wajen.
Zai ɗan gwabce kaɗan.
Shi ne. Shi kuma wannan fen ne kawai ke zuwa tsakanin wannan cartilage ɗin da nake gaya maki, wanda shi ke matsayin kamar matsayin shock absorbers ɗin nan na fluid ɗin da cartilage ɗin. To zai degenerating, zai ragu. In ya ragu, akwai joint space da ake samu. To wannan joint space ɗin da ya ragu, ana iya developing ɗin wannan.
Shikenan sai ciwo.
Sannan in ya zo aka yi sa a wani lokaci, in ya zama chronic kenan, zai riƙe gwiwan sosai, lanƙwasa amma ba zai iya ba, akwai stiffness, kafan zai riƙe.
Okay. To kenan dai masu kallon ba za su iya danganta wannan abin da karya ba.
A ba karya ba, ba za a iya danganta shi da karya ba.
Ba za a iya danganta ba. Okay. Mun isa mu je break ko? 7? Duk ɗumin ga. Kan matasi. To bari mu ci gaba.
Sai shi kuma akwai abin nan da ake ce ma wajen arthritis ɗin again. Mafi yawanci yanzu mutum Najeriya da 1.5 na mutane mafi yawanci suna da shi.
To akwai wani dalili ne ko abin da mutane ke ci ne ko kuma kawai zuwan abu ne?
Eh, to akwai dalili. Wasu lokuta ya danganta da irin abubuwan da mutane ke ci. Mafi yawanci kuma kin ga irin fruit suna da amfani ga jikin ɗan adam. Kuma suna serving ɗin joint ko ina yake. Kowane joint na jikin ɗan adam, fruit ɗin nan suna da amfani. To rashin su yana haifar da irin wannan abu.
Yanzu babu specific abinci da zan ce abinci takamamme da za a ce mutum ya kiyaye domin ya kare kanshi daga kamuwa.
No, shi ne Arthritis abun da kawai ake iya gaya mai cewa ya daina cin red meat.
Ok, jan nama kenan.
Jan nama, eh.
Naman sa.
Naman sa, yawwa, ya daina cin shi. Saboda akwai gout arthritis a cikin shi.
Ok, to wannan cuta ya zan ce ya za ka iya auna mana haɗarinta a cikin al'umma?
To haɗarinta dai ga al'umma babba ne, saboda abin da ke faruwa idan mutum ya samu arthritis bai ɗauki action ba, bai ɗauki mataki ba da wuri, to idan ya zama chronic wani lokaci dole sai an je an cire wannan ƙoƙon gwiwa gaba ɗaya, an yi construction ɗin wani.
An sa wani Ok, ana sa wani ne ko na roba ne shi ko
An sa mashi wani. Eh, ana construction ɗin wani, eh, construction dai ake a sa shi.
Ok.
Eh.
Construction shi ɗin ake gyarawa maida.
Shi ne za a cire.
Ok, aka cire sai a gyara a maida ko kuma wani ake
Yawwa, sai a sa wani wani za a yi sai a sa shi a gwiwa.
Wani na ƙashin kuma?
Na ƙashi ne za a yi, sai a construction ɗin shi sai a sa mashi.
Sai Ok. To idan mutum ya kamu da wannan cuta, ko akwai wata irin kulawa da kuke bashi?
Sosai kuwa, akwai kulawa da ake bashi sosai. Idan mutum ya samu da wannan cutar, na farko dai in ya zo asibiti, za mu ba shi hoto, mu tambaye shi, mai interview, me yake, me kake ji, me ya kama ka, yaushe ka samu matsalar nan, ka ba mu history ɗin ciwon ka. In ka ba mu history ɗin ciwon ka, za mu cika maka hoto, sai ka je ka yi hoto. Idan ka yi hoto ka kawo, to hotonka da shi za mu yi amfani mu gano matsalar da kake da shi. Daga nan sai mu fara maka treatment. To treatment ɗinmu kuma na ɗaya dai akwai abin da muke ce ma infrared. Akwai wani fitila ne mai haske mai zafi wanda za a haska, zai gashe kafan inda injury yake, inda ciwon yake. To in aka gasa shi, Za ka ji sauƙi, zai yi relieving ɗin pain ɗin sosai.
Na wannan lokacin?
Ba na wannan lokaci ba, for main time zai ɗauki lokaci sosai bai dawo ba. Amma kuma ba rana ɗaya za ka, in ka zo za mu baka appointment ne. Maybe in ka zo yau ba za ka sake zuwa ba sai day after.
Sai
Sai jibi kenan. Sai mutum ya zo a ƙara gasa.
Ya ƙara gasa.
Sannan ana amfani da cream, wani neurogesic cream da painkillers, da ƙwayoyi na maganin ciwon ƙafa.
Mai kenan. Magani.
Duk muna amfani da su.
Okay. To kamar yadda ka ce idan cutar ta yi tsanani, ka ce shine ake
Consult ake zuwa knee replacement.
Ake cire ƙoƙo. Okay. To masu kallon, ina fatan dai kuna tare da ni. Yanzu kuma lokaci ne da zamu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai ci gaba.
'Yan kasuwa, matasan mu dan ɗaukaka, Standard Voice, ka zo ka yada manufarka. Akwai fili 'yan siyasa da mawaka duka, akwai fili 'yan fina-finai dan karuwa.
Ina 'yan kasuwar da ke son tallata hajar su ta kafar talabijin? Ga dama ta samu. Gidan talabijin na Standard Voice da ke cikin garin Gusau na maraba da duk masu buƙatar tallata hajojinsu domin samun farashi mai rahusa. Ana iya tuntuɓar sashen kasuwanci na gidan talabijin ɗin Standard Voice a kan lambobin waya kamar haka: 08033120250 ko kuma 08063643688 ko kuma 08106775558. Standard Voice Television na maraba da ku a koyaushe.
Kwarewa daga fannin edita har da masu tacewa.
Standard Voice Television a bar sadarwa. Muna murna da samuwar ku domin gamsuwa.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ku kunna akwatunan talabijin ɗinku, kuna kallon shirin mu kula da lafiyar mu tare da Dr. Abubakar Ahmad, inda muke tattaunawa akan ciwon ƙashi. To Dr., kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, na ji kana ta bayani akan gwiwa, gwiwa, gwiwa. Shi wannan ciwo baya kama ko ina ne sai gwiwan mutum?
Mafi yawanci yana kama gaɓoɓi ne. Yana kama gwiwa, yana kama wrist, yana kama elbow, kuma yana kama hips.
Ya ake cewa wuyan hannu?
Wuyan hannu da kuma gwiwan hannu Da kuma shoulder.
da kuma gwiwa. Kafaɗa kenan.
Kafaɗa da kuma Nan kwankwaso.
baya. Ko Kunkuru.
Kwankwaso ne ko?
Kunkuru dai.
Kwankwaso.
Kwankwaso.
Eh, da kuma baya.
Ok, hada baya kenan.
Eh, duk yana kama shi.
Ok. To ko akwai wani abu za ka ƙara masu kallon mu da shi game da wannan bayanin da ka mun yanzu?
So abin da zan kara masu kallo bayani akan shi shine, mafi yawanci mutane da ke samuwa da wannan ciwon na arthritis, wani lokaci wasu suna gadon shi, wani kuma lokaci ba a gaje shi ba, hakanan dai kawai mutum zai waye gari.
Ok, ko idan aka yi gadon shi, shine ke sa mutum tun da ƙuruciya ya fara jin shi, ko kuma sai ya kai tsufan sannan abin
Sai ya fara No, in dai kai gadon shi, tun da ƙuruciyarka za ka fara noticing ɗin ciwon gwiwa. In na gwiwa ne, in na baya ne ma duk haka za ka fara jin shi. To wannan lokaci da ka ɗan ji alamomi na cewa gwiwan kana maka ciwo, to kiran da muke dai ga mutane shine su yi ƙoƙari su hanzarta su je asibiti domin su tabbatar da abin da ke damun su, takamaiman abin da ke damun su.
takamaiman abin da ke damun su.
Shine kira.
Ba mutum ya ce ya sha paracetamol ba.
Ba mutum ya ce ya sha paracetamol ba ko ya sha wani diclofenac ya ce zai bar ciwo shikenan ya bari, ko kuma ya ce zai zauna gida ya sa ruwan zafi ya gasa sai ya bar shi haka nan.
Ya ce zai bari. Eh, haka. To idan ciwon nan ya kama gwiwa ko wuyan hannu ko baya, ya ake magance shi?
Dukansu, duk wanda ya kama, in dai gwiwa ne, in hannun ne, in baya ne, duka da only thing abin da yake mashi, in ya zo asibiti muka gano hoton shi, tabbatar mana cewa eh, ga matsalan shi, to za mu ɗora shi bisa magani. Sannan kuma za mu mai treatment ɗinmu na asibiti practically. Za a ɗauko infrared da sauran abubuwan gashi, ga sanan wurin wanda muke amfani da su. Za a yi mai gashi ga bayan shi, a sa cream, a yi mai massaging, a samu joint lubrication, shi kenan.
Shikenan. To ɗazu da kai bayani ka ce ana cire ƙoƙon nan, ka ce in ciwon ya yi tsanani.
In yayi Worsening ba.
To yanzu in a baya ne ciwon ya yi tsanani, ta ya ake magance wannan?
Mostly na baya bai cika zama haka nan ba.
Ok, bai cika zama ba.
Bai cika zama haka nan ba.
Ok, na hannu.
Na gwiwa, na hips su ne aka yi replacement.
Ok, har da na gwiwa hannu ana replacing?
No, na dai gwiwa sai hip.
Ok, na gwiwa, ƙafa. Eh, har da hip ana replacing?
Ana replacement ɗin hip.
Ok.
Ko karya ma mutum ya ga hips ma ana iya replacement ɗin shi.
Ok, to doctor, ta ya za in kare kaina da kamuwa daga wannan cuta?
To abin da za ki yi ki kare kanki daga wannan cuta shine na ɗaya dai exercise, sannan kuma da cin abinci mai kyau. To wannan guda biyu ɗin ka tsare su, za ka zauna lafiya.
Okay. To
Don exercise is the best. In dai zaka ɗan exercise.
Exercise kuma in suna yi abin
Exercise ai kin ga yau da gobe, in abu ka cika cewa yayi yawa yayi yawa, komai na iya faruwa da shi.
Okay, exercise ɗin ya zama daidai da ake Eh, ba da yawa ba.
Exercise ya zama regular, irin 30 minutes kai ka gama. Irin swimming, kin ga ya soke wannan.
A dai dinga motsa jiki dai.
Yawwa, dai riƙa motsa jikin ne.
Ko ya ne.
Ko da yaushe.
Ko aikin gida ma ai exercise.
Aikin gida ma exercise ne, amma the best wanda kake so, kake jin daɗin shi, kake enjoying ɗin shi yafi.
Eh, okay. To babu wani takamaiman magani da ake cewa ana ba mutum domin magance wannan
To gaskiya dai mu ga namu tsari, ga namu likitancin namu, ba mu cika amfani da magani ga patient irin wannan ba. Wa'annan abubuwan da ka ji na gaya maka cewa zai zo mu kwantar da shi, a mai gashi, a sa mai TENS da fitilan nan mai zafi, a gasa exactly inda yake mai ciwo.
Wannan gashin da fitilar da kace.
Zai ji wannan duk zafin da yake ji da wannan ciwon duk zai fita. Sai a kawo wannan cream ɗin da muke amfani da shi a shafa, a murza sosai. Akwai mashin da muke amfani da su, akwai cycling, akwai treadmill, akwai pedocycle. Muna dai da abubuwa barkatai wanda patient zai amfani da su domin ya samu joint, domin a samu joint mobility.
Magance. Okay. Yau da kai bayani, shi wannan cuta ba ta da irin wata allura da za a ce ta rigakafi domin kare mutum daga kamuwa cutar?
Ita ba ta da allura.
Ok, ba ta To idan mutum ya san cewa ya riga ya gadon ciwon, babu wani abu da ake bashi domin kar cutar ta nuna?
ba ta da allura. Ai shi mostly bai cika nuna mutum ka cewa wai ko ya hana ka tafiya completely ba. A'a, zai baka kai tafiya, za ka yi walwala, kai komai, amma dai wannan kafan tana nan da ciwon nan wanda ba za ta baka kai walwala da kake so ba. Amma dai akwai ciwon da jikinka, amma bai hana ka ka je inda kake son zuwa. Yanzu kamar ka yi tafiya mai nisa, kana iya cewa sai ka fara ka ji ciwo, kana iya tsaya ka huta. In ka ɗan je ya ma sauƙi kuma, sai ka ci gaba da tafiya.
Okay.
To amma kuma mu shawarar mu, mai irin wannan ciwon ɗin, shawarar da muke bashi, ya ƙoƙari ya zo asibiti domin ya tabbatar da abin da ke damun shi, a ɗaukar mataki kan shi.
Yawa, maganar nan da kai na shawara a zo asibiti, ina so ka ɗan ƙara masu kallon mu kira akan zuwa asibiti, saboda yanzu ka san mutum zai iya jin irin ga abin da ke mishi ciwo, sai ya ce kai, maybe gajiya ne, ɗazu tafiyar da na yi, bari kawai in sha paracetamol zai bari. Wani irin kira za ka yi ma irin masu wannan tunanin?
Duk wanda da yake da wannan tunanin na cewa shi sai medication, in ya samu matsala zai sha magani da kanshi, bai kamata ba, bai dace ba. Saboda su kansu magunguna akwai abubuwan da suke haifarwa. Maybe kai ka je abin da kake tunani ba shi bane. Ka ce kana jin ciwon kafa, ka sha magani, kuma maybe ba shi ya jawo ma ciwon kafan ba. To kiran da muke, idan ka je asibiti, asibiti ne nan wurin da za a yi gwaje-gwaje, a gano exactly ga abin da ke damun ka, a ɗora ka kan maganin shi.
Ba ka je kana ta shan
Ba ka je ka ta shan magani barkatai wanda ba zai ma iya jawo maka wani ulcer ko wani abu.
wanda ma zai iya
Tunda mafi yawanci wa'annan magungunan na ciwon ƙashi, in mutum yana shan su bai ci abinci ba, suna jawo mai ulcer.
Ok, su wannan maganin kamar antibiotics ne?
No, painkillers ne.
Ok, painkillers ne kawai.
NSAID ne.
To doctor, ko akwai wani abu da zaka dan kara mana da shi?
So abin da kuke son kara muku da shi, kamar akwai abin da muke ce ma lumbar spondylosis. Wani ciwo ne shi ma na baya wanda za a samu kamar wajen lumbar L4 L5, sai a dan samu slippage, sai ya dan goce shi ma. Wani lokaci abin da ke causing shi kuma wannan lumbar spondylosis, heavy lifting na kaya, ka ɗauki kayan da suka fi ƙarfin ka.
Kaya masu nauyi.
Yawwa, ka je ka ce sai ka ɗaga su. To wajen wannan ɗagawan, wa'annan spine ɗin, ƙasusuwan na bayan ka za su ansa. To lokacin da zai ansa, sai ƙashin sai ɗan goce daga inda yake. To in ya goce daga inda yake, lokacin sai ka ji ka zo ka zauna, ka zo ka miƙe, ka kasa miƙewa.
Ok, lokacin da ya goce kai ba za ka
Ba za ka ji shi dan zai ma ƙara, za ka san cewa wani abu ya faru da bayan ka. Lokacin da ka lift, ka ɗaga kayan masu nauyi, za ka san cewa akwai abin da ya faru ga bayan ka. Wani lokaci ma wani yana yunƙurin ɗaga, da ya ansa zai mayar da su ya aje. To daga nan ciwon zai fara developing. Idan bai zo asibiti da wuri ba, to zai yi wozuna, zai yi tsanani.
Tsananta.
In ya tsananta, to daga nan wurin sai ka ga mutum ma tahiya ta gagare shi. Zai samu lower limb paresis.
Mutum bai iya tafiya.
Bai iya tafiya, sai an riƙa shi, ko kuma lokaci sai ya amfani da crutches sai ya yi tafiya. To in aka yi wannan, ka samu wannan early stage ɗin shi tun da wuri, in ka zo asibiti za a diba, za a yi maka hoto. In aka yi hoto aka gano ga problem, aka yi maka gashi, aka kawo wannan man aka shafa ma, aka gaya maka abun da za ka kiyaye, ka daina su, ka daina ɗauka kaya masu nauyi. Sannan the exercise ɗin da ya kamata ka riƙa yi na baya. To duk su ne ake koyawa asibiti in ka zo.
Ok, to idan ya yi tsanani, ba wani abu da ake iya yi?
Idan ya tsanani, abin da yake jawo, ana jawo nerve compression ne. Za ka ga lower limbs ɗin mutum gaba ɗaya, both left and right na sciatic nerve ɗin su sun taɓu, sun tashi aiki.
Sun tashi aiki.
Sai ya zama to ana ta fama, ana ta magani, amma kuma ba wani sauƙi.
Okay.
To idan aka ce sun tashi aiki, ba za su gyara ba, shikenan?
So wani lokaci ana iya dacewa, kuma wani lokaci shikenan mutum ba zai samu.
Abin dace ne.
sai ya Dace ne. In ka dace, za ka ci gaba da tafiyarka. In kuma ba a dace ba, sai ka koma tafiya da wheelchair ko kuma a koma da crutches. Amma most of the severe lumbar spondylosis shi ke resulting ɗin wa'annan abin, mutum ya rasa power ɗin ƙahon shi gaba ɗaya.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Ina fatan cewa kuna tare da ni. A madadin abokanan aikina da suka sada ni da ku da kuma likitan namu na wannan makon, Fauziya Ibrahim ke cewa ma'asalam. Dokta, ai sallama da masu kallon mu.
So ina muku fatan alheri da kuma shawarwarin kira gare ku, a duk lokacin da wani ya ji matsaloli na ciwon ƙashi sun same shi, ya hanzarta ya je asibiti domin a yi mai gwaji, a gano matsalar shi, a ɗauki mataki. Da wannan nake maku fatan alheri, na bar ku lafiya.
To dokta, muna godiya.